News. Ana gudanar da wannan biki na Ranar Rediyo ta Duniya ne a duk ranar 13 ga watan Fabrairu na kowace shekara, wanda Hukumar Tarihi, Ilimi da Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ce ta ƙaddamar da ranar a shekarar 2011. Sannan Babban Taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ita a shekarar 2012. An zaɓi ranar 13 ga watan Fabrairu ne domin tunawa da ranar da aka kafa gidan rediyon Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations Radio, a shekarar 1949. Masana sun bayyana muhimmancin rediyo a duniya da cewa kafa ce daga cikin hanyoyin sadarwa mafi sauƙi da arha, kuma mafi sauƙin isar da saƙo ga jama'a, musamman ma a yankunan karkara, inda ba kowa ke da damar amfani da intanet ko talabijin ba. Muhimman saƙonnin da rediyo ke isarwa sun haɗa da wayar da kai kan harkokin lafiya, ilimi da noma da faɗakarwa da sauransu. Bugu da ƙari, rediyo kafa ce da ke taka muhimmiyar rawa wajen ba da labaran gaggawa a lokutan bala'i ko rikici ko kuma yaƙe-yaƙe. A ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, rediyo na taka muhimmiyar rawa wajen isar da saƙonni kan harkokin tsaro, noma, kiwon lafiya da ci gaban al'umma. A kowace shekara, UNESCO kan fitar da taken bikin domin mayar da hankali kan wani muhimmin ɓangare na aikin rediyo, kamar irin su rediyo da aminci, rediyo da sauyin yanayi, rediyo da amana, sabbin fasahohin rediyo. Irin wannan taken na taimakawa gidajen rediyo su tsara shirye-shiryen da suka dace da buƙatun al'umma. Sai dai duk da irin ƙalubalen da rediyo ke fuskanta duk da ci gaban fasahar zamani, rediyo na fuskantar ƙalubalen da suka haɗa da gasa daga kafafen sada zumunta, matsalolin kuɗaɗe da tallafi, barazanar yaɗa labaran ƙarya, tsadar kayan aiki da wutar lantarki da dai sauransu. Amma duk da haka, har yanzu rediyo na daɗa karɓuwa sosai saboda sauƙin samunta da kuma kusanci da al'umma. Wasu mazauna birnin Kano da kafar Asant News ta ji ta bakin su kan muhimmancin rediyo sun bayyana ra'ayinsu.
Ana karuwa da ita saboda ana jin labaran da kai baka sani ba, kana ji abubuwa waje da nan cikin gida da kuma dai sauransu, kamar tarihi, ilimi zai zo bayan wani kake da shi ka kara.
Tasirin rediyo tana da tarbiyyar da 'ya'yan mutane da kuma abubuwa da mutane suke yi na rashin kyautawa da suke sa. Sannan kuma ga azumi ya zo, gidan rediyo suna ƙoƙarin sa karatun Alkurani da sa wazuzzuka wanda ake karuwa da shi. Amma fatanmu shine idan an sa irin wannan wa'azin, ya kamata ko da azumi ya wuce mu ci gaba da wannan jin wa'azi da yake, mu dinga yin ƙoƙarin yin amfani da shi. Sannan kuma gidan rediyo suna wayarwa da mutane kai da irin cututtukan zamani da ake yi, irin kamar wani zalunci ko wani abu, da kuma kawo wa mutane su shiga cikin taitayinsu cikin hankali da iya magana da iya lafazi. Sannan kuma suna da abubuwa wanda yake gaskiya ana samun ci gaba sosai, alhamdulillah.
Gaskiya rediyo tana da matuƙar muhimmanci, saboda duk wani abu in dai ka kunna rediyon nan a ciki za ka ji, kana cikin gida ba tare da ka je ko ina ba. A ciki za ka ji komai da komai da ake faɗa da duniya take ciki, in ɓangaren siyasa ne, in ɓangaren wani abu ne ya faru a cikin unguwanni ko wasu abubuwa da yanzu suke ta faruwa a cikin ƙasar nan tamu. To duk a cikin rediyo za ka ji shi. Ina jin shirin Inda Ranka, sannan kuma ina jin shirin Kaddara ko Ganganci, akwai shirin Wannan Rayuwa da sai kuma Ido Ba Mudu.
Malam Abdullatif Abubakar Jos, tsohon manajan labarai kuma shugaban sashen shirye-shirye na musamman a Freedom Radio, ya magantu kan zagayowar wannan rana kamar haka.
Rana ne mai mahimmanci saboda in aka duba alfanun rediyo a wajen mutane, saboda rediyo shine hanya mafi sauƙi na ba da sako a Afirka wanda ba shi da tsada, kuma zai je wuraren da mutum har ma shi da kansa bai sa niyyar cewa zai je ba, saboda sako da za a ba da shi daga rediyo zai je wajen miliyoyin mutane ne. Shi yasa ana gaya wanda suna aikin rediyo cewa abin da za ka fada a tabbata cewa Gaskiya ne kuma ba abun da zai kawo tashin hankali ba. Saboda abun da mutane suna saurara suna ji a rediyo sun fi yarda da shi fiye da abun da wani zai gaya musu. In za a ba da sako, in aka tura daga ko sanarwa ne za a yi ko labari na za a bayar ko wani abu, in aka yi amfani da rediyo zai tafi kauyuka da cikin gari. To in ka duba duk wannan zaka ga alfanun rediyo ba ƙaramin abu ba. Saboda kuma ana yi amfani da rediyo wajen ilmantar da mutane, a fahimtar da mutane akan abubuwa mai yawa. Za a iya koya mutum abubuwa akan rediyo, al'amuran yau da kullum, har ma da abubuwa da ya shafi addini za a iya koya mutum da rediyo. Mutane da suna aikin rediyo akwai ƙalubale da yawa da ana fuskanta. Na farko, kamar ke da kake aikin rediyo, kamar baka da lokacin kanka, saboda ba da labarai baka san lokaci da za ka gama ta da labarin ba, saboda wani lokaci sai an tafi wurare da nisa kafin a samu labari mai inganci kuma a tabbatar da shi cewa ba karya ba ne kuma an biyo to ka'idoji da ya kamata a bi. Na farko kenan. Na biyu kuma kenan, yanzu in muka duba kuɗin da ana kashewa wajen samun labari mai kyau da yawa, saboda in ka duba a wani lokaci sai an tafi kauyuka kafin a samu abubuwa da aka buƙata da za a zo a gaya mutane abun da yake faru. Kuma wani lokaci ba za a samu sahihin labarai ba sai an bi ta wasu ka'idoji. Na biyu kenan. Na uku, wanda suna aikin rediyo wala suna fuskanta ƙalubale har ma da abun da ya shafi rayuwarsu, saboda zan iya tuna lokacin zaɓe ko lokacin tashi hankali, har ma da lokacin da muka samu tashi hankali a Kano na lokacin su 'yan Boko Haram da 'yan banditry da muke fuskanta yanzu, aikin mu babu wani lokaci da ba za mu iya fita ba. Soja yana da wanda yake ba da kariya, yana da bindiga, yana da komai da 'yan sanda, amma 'yan jarida ba ka da duk wannan, ka dogara da Allah kuma a yi ƙoƙari cewa rayuwanka ba yana da azari ba in za a doki labari. Shi yasa muke ce akwai ƙalubale da yawa da muke fuskanta muna aikin mu.
Taken bikin ranar rediyo na bana shine fasahar AI kayan aiki ne ba muryar rediyo ba. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.